Buruntu da kana da hankali, da mutuwan malaminka ya ishe ka ishara. Wannan shine saƙon da zan baka daga ƙarshe. Inda zaka wa'azantu da mutuwan Idris Abdul Aziz malaminka da ya zamanto maka wa'azi. Tunda ya taba janibin manzan Allah, tunda ya ce baya neman, baya bukatan taimakon manzan Allah, ya yi wa manzan Allah rashin kunya. Tun daga ranan bai sake shiga taitayinsa ba, bai sake samun lafiya ba. Buruntu, kai kaje ka gan shi a cikin kurkuku. Shekara na farko azumi Ramadan a cikin kurkuku yayi. Aka sake shi bayan ya fita daga kurkuku ya dawo. Aka sake lalubansa a shekara ta zagayo, a gudun hijira ya kare Ramadan ɗinsa. Na uku ya zawo a hudubansa bakinsa ya faɗa ya ce kasan Allah ya jarrabe shi shekara 2 kenan yanzu bai yi tafsiri ba. Na farko a kurkuku ya gama, na biyu a gudun hijira ya gama, na uku ya ce to gashi nan zai tafi neman lafiya. Neman lafiyan da bai samu ba kenan. Ya je Indiyan ya dawo, da ya dawo ma aka rufe shi a gida ba wanda yake kallonsa hatta ya mutu. To kai da a ce kana da hankali, da wannan ya ishe ka ishara. Amma ka sake shiga wata rigimar daban saboda kai baka da tsoron Ubangiji. To amma fa zatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Allah da ya ce wallahu ya'simuka minan nasi, Allah da ya ce innaka fainakal mustahzi'ina, akwai a tsakaninmu. Billahi la ilaha illa huwa, ba mutumin da baffan manzan Allah bai tsira ba, Abu Lahab da ya ce wa manzan Allah tabballaka, Allah ya halaka shi. Waye kai, waye Lawan Turamol, waye Dr. Jaki? Baffansa Abu Lahab da ya ce wa manzan Allah tabballaka wali haza jama'atana, ya rayuwarsa ta kare. Ya rayuwar hammazin masha'in binamim ya kare, manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba'da, ya rayuwarsu ya kare. Wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum yatafakkaru. Babu mutumin da ya taba janibi manzon Allah ya tsira. Saboda haka azibatul laziba laysa laha min dunillahi kashiba. Mu zuba mu gani mu da ku. A za mu dakata a nan yan uwa musulmi. Shawaran da muke baiwa yan uwa, wallahi azimu, shugaban halitta ba gurin wasa ba ne. Mutumin da in ka kama su aka kama sunansa, in baka ce sallallahu alaihi wasallam ba, kai mutumin banza ne, kai dan wuta ne. Duk duniya wa aka taba yin haka? In aka ce Muhammadu Rasulullahi, in baka ce sallallahu alaihi wasallam ba, Jibrilu ranar Juma'a zai hau minbari yayi addu'a ya ce Allah ya turmusa hancin wannan mutumin zuwa ga wuta. Eh? Manzon Allah ya ce amin. Wannan shine fa annabin da muke magana. Annabin da Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aksaruhum la ya'qiluna, shi muke magana ba. Wanda suke kiranka ta bayan katanga, ya ce wawaye ne. Yace wawaye ne. Annabin da muke magana Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Wannan annabin fa muke magana jama'a. Annabin da fa in kayi salati Allah da kansa zai maka salati 10. In kayi sallah lada 10 za a baka. In kayi azumi lada za a baka. In kayi hajji lada za a baka. Amma Allah ya manzo Allah ya ce man salla alayya sallallahu alaihi biha ashra. In kayi salati ƙwaya ɗaya Allah ne zai maka salati 10. Ba lada 10 za a baka ba. Wannan umman annabin fa muke magana. Bihi ruhul amin. Wannan Qur'anin mala'ika Jibrilu amintacce shi yake saukar maka. Daga nan Jibrilu ya ce sai na samu safa'ul kalbi cewa lalle tunda Allah ya ce mun ni amintacce ne, to alhamdulillah na wuce. Muna magana ce fa akan annabin da za mu je wajen Annabi Adamu a ranar kiyama ya ce nafsi ne, Nuhu ya ce nafsi, mu zo wajen Annabi Ibrahim ya ce nafsi, mu zo wajen Annabi Musa ya ce nafsi, mu zo wajen Annabi Isa ya ce nafsi, mu zo wajensa ya ce ana laha, ana laha. Wannan annabi muke magana fa. Yayi godiyan da ba wani mahalukin da ya taba yi. Allah ya ce masa irfa ra'asaka saltu'uta, daga ya Rasulullahi, yau ranan ka ne, ka daga kanka ka tambayi duk abin da kake so mu baka. Wannan annabi muke magana.
Amma saboda jahilci da rashin sanin kiman manzon Allah, wani ya ci mutuncin manzon Allah. Kai, na jinjina wa sahabbai. Wayannan inda a zamanin manzon Allah suka bayyana, wallahi tallahi sai sunan su ya fita a cikin Alkur'ani saboda munafurci, wallahi alazimu. Amma sahabbai na gari fa, su wayannan sahabban fa suka bar iyayensu, suka bar ƴaƴansu, suka bar dukiyansu, suka bar garinsu, suka bar iyalansu, suka bar kasansu, suka bi manzon Allah, suka tafi suka yi hijira. Da aka fito yaƙin Badar, ba yaki ake tsakanin tramol da 'yan ɗarika ba. Ba magana haka ban lokacin da ake ba yaki tsakanin mutanen Kano da Kano ba, ba tsakanin Fulani da bari bari ba ne. A yaƙin da aka zo aka saya a yaƙin Badar, baban mutum yana kafirai, shi yaro yana cikin musulmai. Baba yana cikin musulmai, yana tare da manzon Allah, yaro yana cikin kafirai. Sirikinka yana tare da wajen manzala, wanda ka auri yarsa yana tare da kafirai. Wanka yana tare da manzan Allah, kaninka yana tare da kafirai. Haka fa aka gwabza, wai ba bare ba ne. Suka zabi Allah, suka zabi manzan Allah akan iyayensu da sirikansu da kannunsu da yayinsu, aka gwabza yaki. Abdullahi ibn Suhail ɗa ne ga Suhail, amma yana tare da wajen manzan Allah, babansa Suhail yana cikin kafirai. Haka aka gwabza yaki. Amma ku yau wani sinanne la'ananne wanda ba zai amfani kana tare da shi ka bar manzan Allah. Kai daga nan kai kasan ai mahaukaci ne, kai daga nan kai kasan dakiki ne. To saboda haka yanzu wayan nan in a zamanin Allah baya ba su ne za su ce la in raja'ana ila al-madinati ba. Allahumma salli ala Muhammadin shabban zakiya, Allahumma salli ala Muhammadin kahalan mardi.